أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mutum ya zauna bisa kujera irin zaman nan nawa da ni, hadisi wal kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne, sahabiwa ne maƙaryaci, shikenan babu wani dalili fa. Wa iyaka ya nuna shi dan iska ne. Shikenan haka ƙwaya ta nuna mai shi iskanci ne, ya nuna mai yanzu ya gama da yan izala, ya gama da Ibnu Taymiyya, to yanzu ya kai ga hadisan manzon Allah. Yake shi ya ce ba ahli sunna ba ne ko? Ba ahli sunna ba ne. Yace da wuri in kace min dan shi'a ina damuwa, to yanzu in kace min dan shi'a ban damuwa, yanzu ka ce min ahli sunna shike damuna. Don haka ya nuna menene? Bai fito sarahatan ya faɗi ba, amma ga mafhumin wannan magana ta me za mu fahimta? Cewa dan shi'a ne, shi'a yake yi. To don Allah kai dan shi'a mai haɗa ka da littafan mu kuma na sunna? Tunda dai da ka yi sunnar yanzu ka ce ka bari, don Allah koma can, shi'a na da littafai ko ba su da? Kawa Allah ka kawo mana littafan mu ka tai can ka samu na shi'a kai ta karatun abinka. Amma in dai ana da zaman lafiya, to waɗannan su ana shugabanninmu ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abi Huraira, Aisha, Hafsa da duk sahabban manzon Allah jagororinmu ne. Wanda ya ce ya ci mutuncin su gaba gare mu, to wallahi bai bi da zauna lafiya ba. Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Na'am.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce walau taqawwala alaina, da annabi sallallahu alaihi wa sallama zai kirkiro ya jingina muna ba'dal aqawil, wata da cikin maganganu ya ce Allah ya ce alhali ban ce ba. Allah ya ce la akhadnahu, la akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce lalle da mun kama shi da hannun dama, ma'ana da mun kama shi da ƙarfi. Nace da hannun dama, Allah yana da hannu ko baya da? Yana da hannu. Hannu guda nawa? Biyu. Waɗanne iri? Duk dama, hannun dama da hannun dama. Dan bid'a na can subhanallah, subhanallah. Da kai dan bid'a mai cewa Allah baya da hannu da manzo Allah ya sanin Allah. To hadisai gare mu ingantattu manzon Allah suna cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah yana da hannuwa kilta yadayhi yaminun. Allah yana da hannuwa biyu, kuma duk hannuwan biyu dama suke, hannun dama da hannun dama. Ba irin namu ba ne hannun dama da hannun hagu. Allah yana da hannuwa biyu, kuma hannuwan na Allah duk dama ake kiransu. Ko da yake yanzu mun yi rashin sa'a mu mutanen ƙarshen zamani, Allah ya kawo mu wani zamani wanda hadisai ba su da kima, ana tudda mutuncin hadisan manzon Allah, ana tudda mutuncin sahabban manzon Allah, ana tudda mutuncin magabata. Sahabi wane ƙarya yake yi, to saura ku yi kotun a ce kuma Bello ya bai ce sahabi wani ƙarya yake yi. Hikaya ce nake yi ta wasu miyagun mutane. Ku zama shaida ta, don in wani ya ce mallamin ku ya ce, ku ce wallahi ƙarya haka, ƙarya haka, buna wakin Allah kake. Hikaya ce nake, ina nuna bacin rai na ga halin da mun ka samu kanmu ciki. Allah ka tsamo mu daga cikin wannan hali, ya tsare mu daga wannan musiba. Musiba ta duniya cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kakka sanya musibar mu ga addinin mu. To kaga wannan musiba ce ta addini. Jama'a, a ce hadisan manzon Allah ba su da kima. Mutum ya zauna bisa kujera irin zaman nan nawa da ni, hadisi wal kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne, sahabiwa ne maƙaryaci, shikenan babu wani dalili fa. Wa iyaka ya nuna shi dan iska ne. Shikenan haka ƙwaya ta nuna mai shi iskanci ne, ya nuna mai yanzu ya gama da yan izala, ya gama da Ibnu Taymiyya, to yanzu ya kai ga hadisan manzon Allah. Ya zabi waɗanda yake so, ya ƙaryata waɗanda yake so.
Shegantaka yau ta wuce ga su Ibn Taymiyyah, yau ta kai ga sahabban manzon Allah. Ka diba Anas dan Malik jama'a, ku diba shekarun da Anas ya yi gidan manzon Allah fa. Yau Anas ko laifi yayi, mu dai in dai da gaske muke son manzon Allah, ai ba ga bakin mu ya kamata a ji laifin Anas ba. Ko Anas yayi laifi, balle mu a wurin mu bai da laifi ko guda. Amma ga mutum wai mai iddi'a'in kariyar manzon Allah yake yi, amma Anas makaryaci ne, wayannan mutane sun ci amanar manzo, sun yi kaza. To in su Anas sun ci amanar manzon Allah, yanzu kai yanzu kai kariyar manzon Allah, wa ka yadda da haka nan? In dai waɗancan da na yi rayuwa tare da manzon Allah sun ci amana, to mu yanzu ba mu da suka ga kowa. Ba wani wanda zai zo ya ce mana kariyar manzon Allah ya kai mu yadda, in dai su Anas amanar manzon Allah sun kaci. Kaga wannan musiba ce kuma babba, kuma ta fito tsakiyar musulmi, kuma musulmi ahli sunna. Eh? Ahli sunna, ko da yake shi ya ce ba ahli sunna ba ne ko? Ba ahli sunna ba ne. Yace da wuri in kace min dan shi'a ina damuwa, to yanzu in kace min dan shi'a ban damuwa, yanzu ka ce min ahli sunna shike damuna. Don haka ya nuna menene? Bai fito sarahatan ya faɗi ba, amma ga mafhumin wannan magana ta shi me za mu fahimta? Cewa dan shi'a ne, shi'a yake yi. To don Allah kai dan shi'a mai haɗa ka da littafan mu kuma na sunna? Tunda dai da ka yi sunnar yanzu ka ce ka bari, don Allah koma can, shi'a na da littafai ko ba su da? Kawa Allah ka kawo mana littafan mu ka tai can ka samu na shi'a kai ta karatun abinka. Amma in dai ana biɗin zaman lafiya, to waɗannan su ana shugabanninmu ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abi Huraira, Aisha, Hafsa da duk sahabban manzon Allah jagororinmu ne. Wanda ya ce ya ci mutuncin su gaba gare mu, to wallahi bai bi a zauna lafiya ba. Wallahi bai bi a zauna lafiya ba. Eh? To.
Allah ya bashi yawan 'ya'ya.
To.
Ya sa shi aljanna.
To.
Ya yawaita dukiyarsa.
To ka gani. To kai ka yadda da wannan. In ya kana ka sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Ƙarya ne, sai yayi rantsuwa annabi bai faɗi haka nan ba. Da kai. Yanzu mallaman da an kai, bari mu hara tun daga mahaifi nai. Mahaifi ne ba yana cikin manyan mallaman da an kai Najeriya ba? To tun daga mahaifi ne har mallaman mahaifi ne, mallaman mallaman mahaifi ne, har zuwa ga sama, har mallaman har su Imamu duk ba su gane ba, yaushe ya gane. Yanzu ni mai ƙaramar ƙwaƙwalwa iri na, mai ɗan ƙaramin fahimta da ƙaramin ilimi, don Allah ina hankali na ka ɗaukar su Buhari ba daidai suke ba, wanga shaidani shi daidai. Ya ɗan ƙwaya. Wanda gani wani ya turo min, ina da shi ga WhatsApp, ya ce wai ko mallam mutumin nan baya shaye-shaye. Ya ce wanda ya tako nan za mu kwantar da mu yanka shi, mu yanka shi, mu yanka. Aikin mu hankali ne. Cikin masallaci kiristoci ka iskan ma manzon Allah su yi muƙabala da manzon Allah ya bai taɓa cewa a yanka wani ba. To kai ka ce za ku yanka shi. Don haka wannan addini yake ko ɗan ta'adda ne? Ɗan ta'adda ne. Abinda ya kamata a yi mai hukuncin ‘yan ta'adda. Wannan ta'addanci ne cewa za mu yanka ne wanda ya zo nan za mu yanka. Kuma shi ke cewa a zo. Kuma ka ce in wanda duk ya yadda ya tako nan za ku yanka shi. Za ku har nuna yadda ya zai yanka yake yi. Eh? Yanzu in mutum ya ƙetaro na ya ce Bello ya bukace kaza shine na zo sai in ce ku yanka shi. Eh? To, hadisin da ya ce haka nan kila shi bai yadda da shi ba, yana cikin hadisan da bai yadda da su ba. Ai nan ne matsalar take, duk abin da kake riƙe da shi, shi ya riga ya yi condemning ɗinsa. Nan ne matsalar take. To Allah ya shirya da mu. Amin. Amma dai an ce za a yi zama da mallamai ko? Wasu suna cewa wai ba su goyi ba, ni kan ko alama ba alherin da ya wuce muna a yi zama da shi. Mu kan mun kagara ma ba a yi zaman ba. Domin duk wanda ke ganin wai kada a yi zama, to kamar yana shakku ne ga abin da yake bisa gare shi. Yana ganin abin da wancan takadari yake bisa gare kamar shi akwai kamshin gaskiya. Kamshin gaskiya ko kwatancin azzara babu tare da shi. Don haka a zo a zauna. Kuma alhamdulillah, da ba Kano bace da na faɗi wata magana. Da ba Kano bace da na faɗi magana, da sai in ce in ba su iyawa a kira mu. Amma ba zan ce haka nan ba, domin Najeriya yau ban san wani gari da Allah ya albarkata da malamai, malamai na haƙiƙani, ba muna malamai ba kamar garin Kano. Don haka mu iyakan mu 'yan kallo. Ba mu ji musu tsoron komi, kun muna nan muna bizu da addu'a Allah ya ba su nasara.
Faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah ka taimaki gaskiya. Allah ya ba su nasara, Allah ya sa wannan ya zan ƙarshen wannan musiba, ba wai gare shi ɗaya ba, da duk wani irin shedani iri ne mai irin wannan ra'ayin. Suna da malamai shekara nawa yana cewa a zo su ce ga su, sai ya sa ƙa'idoji: ban zama da mutum sai in uba ne malami ne, sai in ɗan Kano ne, ɗan asalin ka. Don Allah ku waɗannan sharuɗa addini ne? Kaga shedanci ne, kuma kai kai cewa a zo. Kasa akwai wata shekara da an ka gayyato zai zo Sakkwato, har yau yanzu an shekaru, don tun zamanin mulkin Alu ne, har yau ban hita da bakin cikin rashin bari ne ya taho Sakkwato ba. Yanzu na sha faɗi ni ce maganganu ne Allah bai sa musu albarka ba. Maganganu ne can Kano suka in banci yanzu zamanin social media da aka saka social media, ko ina magana ta ba ta zuwa. Don hakan ga mafi yawan mutanen Sakkwato suna ne ma in ka ambata sai an ce wane ne shi. Don haka yanzu iri na in na zo ni aza ni ce ya ce kaza, sai a ce a kai wannan hasada ce kawai ta malamai, hasada ce, saboda ba su jiya ba. Amma da an bari ya zo ya yi shirgi da ba da mutane sun ka jiya, to sai mu biyo baya, sai a yi mai wankin mallama shaya. Amma sun ka ƙi bari. In an ka ce wani zai zo wa'azi a hana mai, wato tsoro ne aka yi kenan. Na rance da Allah ba shi ba, ko shedan ban gudun ya zo ya azamin bari. Shedan Iblis ban gudun ya azamin bari Sakkwato wallahi. Ne ya kare sai a biyo baya an lalata abin da ya ce, sai a bashi amsa. Amma yanzu in lokacin nan in ka ce ya ce kaza ya ce, in banci yanzu abin ya sun ka buɗe kowa ya jiya, sai a ce ƙarya ce kake yi mishi, tunda su ba su jiya ba. Shi yasa ni so ƙwarai lokacin nan, ka san lokacin nan an yi ta cewa ai tare da shi nake, saboda sun da ni a bari ya zo shi ɗin mi wannan cika da bacewa ba nan cikin masallaci ne, filin mushe, ai filin mushe ne yake wannan shegantaka. Yara matasa, yara matasa, matasa sabbin jini, sabbin karatu, guda nawa na aika mai takardar gayyata ya kiya. Akwai Mala Alƙasim, ya aika mai takardar gayyata ya kiya. Shi Alƙasim ma har gida ya iskan mai, sai ya ce a bashi lokaci. Wai littafi ya rubuta, shi ya rubuta shi da hannu nai. Sai Alƙasim ya bi littafin ya fitar da inda abubuwan da na saba ma shari'a. Yace ya zo ya tattauna game da littafin, wai sai dai a rubuto a bashi, wai littafin da ka rubuta kuma sai a rubuta a baka tai kai nazari. Eh? Ya koma aika gayyata, sai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, kanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, ya ce gani. Ya buga mai waya, ya kama noke-noke, ka gaida dakta, a gaida waya gaida Dr. Sani, sai bai da abin shiriri ta. Kuma shi an yana cika da bacewa, duk wanda ya isa ya zo, duk wanda ya isa ya zo. Nan ba da dadewa ba ma kafin abin ya lalace, Asadus Sunna Musa, Sheikh Musa Asadus Sunna na Kaduna, har zaki ya ce in dai ka kai dan halabba shege kake ba, in dai da gaske dan Nasiru ka bar haki ka fito. Ya fito.
Ya karyata magana domin ya ce shi ba dan sunna ba ne.
Kaji. To ba dan Nasiru Kabara ba ne. Ya sake wani uba. An ce in dai da gaske dan Nasiru Kabara ne ya fito. Ya ki fitowa. To yanzu dai gwamnati za ta hissai. Gwamnati za ta hissai, don haka magana wai ka ai muƙabala ba ta taso ba. Sai an yi ta. Kaji. Ya fito da duk abin da yake gani na shubuhohi a bashi amsa. Amma kuma ya sani yanzu shi ba ahli sunna ba ne. Don haka a yi mai ahir daga sukan magabatanmu na ahli sunna da littattafanmu. Don shi wannan in bai bari ba, wannan ba karatu za a yi ba. Wannan hanyar da ya bi ita za mu bi, don muna iya binta. Kaji, to Allah ya shirya da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqwal, da annabi ya kirkiro wata magana ya jingina muna, ya ce la akhadna minhu bil yamin, lalle da mun kama shi da hannun dama, ma'ana da mun kama shi da ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun yanke mai laka, laka wagga wadda ta haɗe tsakanin kai da kwankwarson mutum, wadda da an yanke ta sai mutum ya mutu. Kenan kamar Allah na cewa da mun kashe shi. Thumma laqata'na minhu latin, sai Allah ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajiz, duk taron ku mabiyansa ba mutum guda da ke iya kare shi daga mai haka nan.
Kaga duk dai waɗannan ayoyin da ta cikin suratul Jinni da wagga ta cikin suratul Haqa, me Allah tabaraka wa ta'ala yake nunawa? Yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙirƙirar magana jingina ma Allah ba. Duk abin da yake faɗi tabbas da wurin Allah yake. Shi yasa Allah da kai ne yayi mai shaida, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama Qur'anin da yake karantawa baya magana akan son zuciya, ba akan son rai yake magana ba. In huwa, shi abin nan da yake karanta, littafin nan da yake karanta bai kasance ba illa wahayun, face wahayi ne yuha da ake mishi wahayi, wahayi ne da wurin Allah. Don haka ba ƙirƙira ce ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama. To shine ma'anar fala tamlikuna li min Allah shay'an, ba ku iya kare min komi daga azabar Allah. Ashe wannan na nuna duk wanda ya ce Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba, to tsakaninsa da Allah sai Allah ya azabtar da shi, kuma duniya ba mai iya kare shi. To ina shehunnai? Wannan sai ya zan raddi ga maganganun wasu shehunnan ɗariƙa masu cewa duk wanda ya bi shehu kaza, duk abin da zai aikatawa na saɓon Allah ya aikata, sai shehun na ya sa shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, akwai wani shehin ɗariƙa da ya daraja manzon Allah? To manzon Allah, Allah ya ce ma da za ka ƙirƙiro wata magana ka jingina muna alhali ba muna ce ba, za mu kama ka, mu azabtar da kai, mu halaka ka. Annabi na sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ma haka. To ashe kenan duk wani wanda ke cewa Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba, ƙarya yake yi, to wallahi ya ji tsoron gamuwa da Allah. Sannan waɗanda annan riƙe da shehunnai kuma, saboda shehunnai sun ruɗe su, ai wanda duk ya bi shehi, komi yake yi, shehu zai sa shi aljihu. Kwanaki dai na faɗa muku, shehi zindir zai tashi ko? Tsirara haihuwar uwarsa zai tashi, ba shehin da zai tashi da riga. Cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, awwalu man yukusa Ibrahim, kowa tsirara zai tashi har annabawa. Farkon wanda za a samu sura shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka shehin da ya ce zai saka cikin aljihu, wallahi ruɗarka da yake yi, ƙarya yake yi ma. Sake hannu ne, kama hannun Muhammadu Rasulullahi. To Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida game da shi tsakanina da ku. Abinda nake faɗi, in ni na ƙirƙiro shi, Allah ya sani. In kuma da wurin Allah ne, kuma Allah ya sani. Haka ku kuma ƙaryata ni da annan kuna yi, kuna ƙaryata littafin da na zo da shi. In Allah ya aiko ni da littafin ko ƙaryata, Allah ya sani. In kuma da gaske ce ƙaryata ko kuma dai duk Allah ya sani. Shine ma'anar kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwal ghafurur rahim. To ƙarshe aya sai ta nuna, ƙarshen aya sai ya nuna sun yi laifi. Ƙaryata Alƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da annan kafiran Makka da yi, wannan babban laifi ne. Domin tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne da wurin Allah. Tabbas Alƙur'ani littafin Allah ne, ba ƙirƙira Annabi Muhammadu ko wani mutum ba ne. Ina fatar kun fahimta. To wannan laifin meye maganin sa? Shine ku tuba, ku nemi gafarar Allah. Shi an ma'anar wa huwal ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Ma'ana duk wannan bannar da kun kai, wannan ƙaryata Qur'anin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kun kai, in kun ka tuba, Allah zai karɓi tuba ku, ya gafarta muku, ya muku rahama. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube
tamu ta Adar TV.
To shi kenan.